Siyasa ta jihar Kano sai dai a ce alhamdulillahi wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma a koka. An samu ci gaba da yawa zuwan siyasa wanda bai kai ya zama wani abu ba, ya zama wani abu. Da kafin zuwan siyasa za ka tarar a ɗaukar aiki yawanci sai wanda suke da ko 'yan uwa ko wanda suke da sanayya Su ne suke zama wani abu.
Sai masu ruwa a gindin murhu.
In kwamishinoni ne aka zo za a yi na gwamnatin soja, sai ko ka bi ta gun sarauta ko gun wasu manyan gari. Amma alhamdulillah yanzu zuwan siyasa mutum zai fito ɗan talaka ya fito a zaɓe shi. Ko da yaushe ina ba da misali da kaina, ni an haife ni a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Da yawanci kafin mu zo can da muke, makarantar secondary school da ake da ita ƙwalli ɗaya ce a Gyaɗi-Gyaɗi. Primary guda uku ce duk Gyaɗi-Gyaɗi. Amma a sanadiyyata yau na kawo wata primary school ɗin tana nan a Ja'oji, sannan kuma na kawo secondary school senior science wanda har yau science and technical tana nan ana ta amfana. Kaga duk irin dama ce ta siyasa. Tun da aka yi Tarauni Local Government, ni ne zaɓaɓɓen chairman na bakwai a Tarauni. Har yanzu ina gaya ma babu shugaban ƙaramar hukumar da ya zuba ma'aikata a kowane ɓangare a ƙaramar hukumar Tarauni fiye da ni. So kaga wannan ina gode Allah a ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, babu wani department Da kuma ban ɗau kuma wanda na ɗauka ɗan cikin ƙaramar hukumar Tarauni.
da ba a taɓa ba. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na musamman na Kano Politics, wato siyasar jihar Kano. Shiri ne da kan yi duba kan siyasar jihar Kano da yadda take tafiya, ina aka je, ina za a je, kuma ina aka dosa. A kamar kowane mako, shirin kan ɗauko ɗaya daga cikin zakwakuran 'yan siyasar jihar Kano domin tattaunawa da shi kan batutuwan da suka shafi ci gaban siyasar jihar Kano. A yau muna tare da ɗaya daga cikin zakwakuran 'yan siyasa a jihar Kano wanda yake tsohon ciyaman ne na ƙaramar hukumar Tarauni kuma tsohon ɗan majalisar jiha, wato Abubakar Zakar Muhammad Habu PA. Honorable, barkanmu da wannan lokaci.
To, barka dai.
To honorable, kai tsaye mu shiga cikin shirin.
Na'am.
Yaya aka suma siyasa ko yaya aka shiga fagen wannan siyasa dai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kamar yadda kai bayani ya aka samu kai a cikin siyasa, ni dai da ka ganni nan, tunda na taso nake sha'awar a matsayina na ɗan talaka wanda kuma na taso ina ga ina ne zan iya ba da gudunmawa ta direct ga al'umma, domin ina ganin a tarihi da shugabanni na baya irin yadda suka ba da gudunmawa. Wasu za ka ga cewa sun yi gwagwarmaya, sun ba da gudunmawa a matakin gwamnatoci, wasu kuma sun yi shura a mataki na siyasa, 'yan gwagwarmaya. In ka duba za ka tarar irin su Malam Aminu Kano, ko da yaushe ana yin bayanai a kansu, da manya-manyan 'yan siyasa makamancinsu wanda suka yi zamani tare da shi. Kasancewarsa shugaba ne na siyasa, bai riƙe wata kujera ta zaɓe ko shugaban ƙasa ko gwamna, amma ya jagoranci an samar da gwamnatoci kuma ya ƙwatar wa talaka 'yanci a matakai daban-daban. To duba da irin waɗannan tarihi ya zamanto ni ma sai nake sha'awar shiga siyasa.
Kana ganin ta nan ne za ka
Ni ma ta nan ne zan iya ba da gudunmawa, tunda ni ɗan talaka ne, ni ba mai kuɗi ba ne da zan iya yin wani abu haka, ko kuma a ce wane su suka yi yaƙi sojoji. Ina ta tunanin to soja zan shiga ko siyasa zan shiga ni ma.
ka ba da gudunmawa
So sai ya zamanto dai a yanda magabata da waye sai na ga ba su da sha'awar a ce ka tafi Eh, shiga aikin soja ko wani abu.
ya kare ƙasa.
Ya zamanto Allah ya kawo lokacin dimokuraɗiyya, aka dawo sojoji suka tafi. Muka fara daga jam'iyyar PDP.
Tunda lokacin akwai jam'iyyu guda uku da suke shigowa. Akwai AD, duk da ita bata karɓu a nan arewa ba, yawanci ita ce a kudu. Da AD da APP, wacce ta zama NNPP daga baya.
ANPP.
Da kuma PDP, wanda suka fara ta yawanci zaka tarar a lokacin su ne gogaggun 'yan siyasa. In ka zo tarihi zaka tarar mu a kurkusa, zaka tarar an baka tarihin marigayi Muhammadu Abubakar Rimi da su Malam Dauda Ɗangalan da su a marigayi Baba Musa Gwadabe. Su ne na kusa wanda suka zo da suke daban-daban. Domin ana so a karɓi mulki daga hannun soja, sai ya zamanto sun zo sun haɗe kansu gaba ɗaya, sun fito da jam'iyyar PDP. Tunda aka fara G34 ana ta meeting a unguwarmu ake zuwa yawanci a yi meeting kusan na ƙaramar hukuma gaba ɗaya. So kasancewa ta mai sha'awar siyasa tun kafin zuwan wannan lokacin yana burge ni.
Kana bibiyar.
Ina bibiya. Ni ma na tsunduma a lokacin na ayi da ni, a kasancewar ina da sha'awa tun kafin a ce na kai in je in yi zaɓe. Tun da can abubuwan da yake burge ni na siyasa.
Tun dai a iya cewa tun daga yarinta ta ƙasa.
Tun kafin ma akwai 'yan siyasa da yawa a gurinmu. Ba na manta tun lokacin ma da ake harkar SDP, NRC, za mu ga muna ƙanana za a zo ana waƙen siyasa, ana tarukan na siyasa, muna gani daga nesa, muna ganin mutane suna zuwa. Ina sha'awa dai har ta kai a ce mu ma mun zo mu fara kallo, mu fara ba da gudunmawa. Alhamdulillahi, kamar yadda nake gaya ma, ni siyasa ta na fara tun daga matakin gunduma. Me mataki na gunduma? Chapter kenan ko?
Tun daga
Tun daga chapter na fara siyasa. So a matsayin mai goyon baya na zo na fara riƙe muƙami, tun daga muƙamin da ya fara daga muƙami na chapter, ba ma shugaba ba, jami'in hulɗa da jama'a na fara.
Da PRO aka fara.
PRO na fara yi na chapter, shine muƙamin da na fara riƙewa. So haka muka yi ta tahowa, muka yi ta riƙe muƙamai daki-daki. A yi delegate, mun yi 10 delegate, mun yi 25 delegate, duka dai haka wanda ake dawowa ake farawa tun daga mazaɓa. Mun daɗe muna ba da gudunmawa ga tun daga masu neman kansila a mazaɓa, masu neman ɗan majalisar jiha, masu neman ɗan majalisar tarayya, masu neman sanata, masu neman gwamna, masu neman shugaban ƙasa.
Duka.
Duka ba matakin da ban ba da gudunmawa ba kafin in zo matakin da za a fara zaɓa ta.
gudunmawa
Kamar yadda na gaya maka, na shiga kwamitin yaƙin neman zaɓe daki-daki tun daga na kansila, kai tun daga wanda ma suke neman shugabannin jam'iyya. To na kansila da na zo na ƙarshe, na riƙe muƙamin ɗan takarar shugaban ƙasa na shugaban matasa na kamfen ɗin Atiku a 2011. Yau na zama shugaban wannan abu na 2010 zan ce kenan, kaga yanzu kusan shekara 16.
Shida.
So a lokacin na zama shugaban matasa na Kano na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. So haka dai muke ta tahowa har ta kai ga mun zo mun fara riƙe muƙaman gwamnati. Wanda na fara riƙe mataimaki na musamman na 'yan takara. Kana neman, ina bin 'yar takarar sanata, na zama mataimaki na musamman. An kafa gwamnati, ina mataimaki na musamman a ɓangaren siyasa, kuma na yi a ofis na mai ba wa gwamna shawara. So dai har daga waɗannan muƙaman aka fara har na zo ƙaramar hukuma na riƙe mai ba da shawara akan al'amura na siyasa. So bayan na zama mai ba da shawara akan al'amura na siyasa a ƙaramar hukuma, daga nan aka zo zaɓe, na shiga zaɓen fidda gwani na 'yan takarar majalisar jiha. Allah ya bani sa'a, daga nan na zama ɗan majalisa tsawon shekara 4. Daga bisani kuma aka zo zaɓe na shekara ta 2019, cikin ikon Allah ba mu samu nasara ba. Sai ya zamanto mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya samu nasara, ya bani shugaban hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Kano. Daga nan kuma na ajiye wannan aikin da aka zo zaɓen ƙananan hukumomi.
Inda na shiga zaɓen ƙananan hukumomi, kuma muka samu nasarar zama 'yan takara, kuma muka yi shugaban ƙaramar hukuma.
Wai ana cewa siyasa ɓangare-ɓangare ce, wasu suna ganin tsari ɓangaren masu 'yan takarkaru ko masu jagoranta daban, ɓangaren masu cicciɓa su aji. Kai ka ce ka fara tun daga matakin chapter. Da aka faro, ya aka yi aka samu sauyi daga can aka tsallaka ɓangaren kuma wanda za a zaɓa?
So kamar yadda ka sani, ba wai duk ɗan siyasa ne zai zamanto goyon baya kawai yake yi ba. Kuma ba duk ɗan siyasa ne zai zamanto Goya masa baya kawai ake yi.
goya masa baya ake.
Mu a tsari na siyasa, ni winger ne, ka san winger?
Ku fuka-fuki ne.
Yawwa, winger, in kamar a bal a ce wane winger ne, yana yi da ƙafa guda biyu duka. So duk wanda ya zo mana ribar ƙafa ne. Idan muƙami na siyasa ya zo,
za ku karɓa.
Allah ya kawo, to in Allah bai kawo ba muna ci gaba da siyasa. Idan zaɓe muka shiga Allah bai bamu ba, to dama haka tsarin yake. Duk wani abu da zai zamanto za ka nema cikin biyu ne, ko dai ka samu ko ka rasa. Shi yasa duk lokacin da muka samu kanmu a kowane yanayi sai mu gode Allah. Idan Allah ya bamu, falillahil hamdu. Idan kuma bai bayar ba, falillahil hamdu. Sannan kuma kamar yadda ka sani, mu 'yan ci gaba ne. Mun shiga siyasa domin mu kawo wa yankinmu ci gaba, domin mu taimaki wanda bai yake buƙatar taimako, domin ya zamanto an yi alfahari da mu. Kuma alhamdulillahi, a damammakin da muka samu mutane da yawa sun amfana, kuma mun ajiye tarihi, mun yi abubuwan da dama wanda alhamdulillahi ko da yaushe za mu ci gaba da da gode wa Allah.
ba da gudunmawa
Kuma ana ta mana addu'o'i, wanda ina ga shi ne ya kai ma har yau kuka ga ina cikin wanda kuka zaɓa ku zo ku yi wannan
To idan Idan zan tsallaka wata tambaya, zai ce daga lokacin da aka fara aka shiga fagen siyasa, ake ganin fage ne da za a iya bawa al'umma gudunmawa, zuwa yanzu matakin da ake kai, idan aka ce ka ba da ƙididdiga na yanayin yadda siyasar aka faro zuwa yanzu matakin da take, ya za ka bayyana ta, siyasar jihar Kano?
shiri da ni. To alhamdulillahi, siyasa ta jihar Kano sai dai a ce alhamdulillahi wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma a koka. Saboda kamar yadda ka sani, ko da yaushe kowa akwai irin yadda suke ba da tasu gudunmawa a siyasa.
tasu
An samu ci gaba da yawa zuwan siyasa, wanda bai kai ya zama wani abu ba, ya zama wani abu. Da kafin zuwan siyasa za ka tarar a ɗaukar aiki yawanci sai wanda suke da ko ‘yan uwa ko wanda suke da sanayya Su ne suke zama wani abu.
sai masu uwa a gindin murhu.
In kwamishinoni ne aka zo za a yi na gwamnatin soja, sai ko ka bi ta gun sarauta ko gun wasu manyan gari ko kuma wasu sojoji da suka sani, su ne suke duba wasu, za ka ga an naɗa su kwamishinoni ko kuma an naɗa su ko wani wanda kuka yi makaranta a wani guri, su za a ɗauko ake naɗawa a muƙamai. Amma alhamdulillah, yanzu zuwan siyasa mutum zai fito, ɗan talaka ya fito a zaɓe shi, domin ba abin da ya fi dacewa idan za a zaɓi mutum, a zaɓi mutumin da ya san halin da mutane suke ciki, mutumin da yake cikinsu. So ruwan mutane ne a koda yaushe, idan wani ya fito yana son wani muƙami, su duba yanayi su ga cewa sun zaɓe shi. So alhamdulillah, wajen nan an samu ci gaba da yawa, mutane sun shiga gwamnati, mutane sun ba da gudunmawarsu da yawa a gwamnati, kuma sun kawo alheri musamman na matsaloli da suke damunsu. Alhamdulillahi, an samu ci gaba da yawa. Ko da yaushe ina ba da misali da kaina. Ni an haife ni a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Da yawanci kafin mu zo can da muke, makarantar secondary school da ake da ita ƙwalli ɗaya ce a Gyaɗi-Gyaɗi.
A lokacin da kuka taso.
Da can da na sani. Primary guda uku ce duk Gyaɗi-Gyaɗi. Daga ɗan Fillo Islamiyya Abdulkarim sai makarantar Gyaɗi-Gyaɗi. Amma a sanadiyya ta yau na kawo wata primary school ɗin tana nan a Ja'oji, sannan kuma na kawo secondary school senior science, wanda har yau science and technical tana nan ana ta amfana. Kaga duk irin dama ce ta siyasa ya zamanto har mutum zai iya Zai iya kawowa ya zo ya a samu ci gaba, saboda ya san me yake damun yankinsa ko kuma ya san me ya dace da yankinsa.
To a misali ka faɗi ɓangaren alfanu da ci gaba. A ɓangaren kamar za a iya cewa a tsawon wannan shekarun akwai wani abu da za ka iya ganin cewa siyasa ta kawo na rashin ci gaba ko kuma koma baya ne aka samu maimakon ci gaba?
To ai ka san ko menene za ka tarar yana da advantage, yana da disadvantage. Amma abubuwa da suka kawo mutane su zo kusa da gwamnati, mutane su iya kawo kukansu, ai ci gaba ne. So amma komai baka ɗan iya rasa cewa wani abu ƙalubale, cewa ta zo da wani abu na amfanu, kuma a ɗan ba za a rasa ko abinci ne yau za ka ƙoshi, ka ci ka ƙoshi sosai, ka kau da sha'awa abin da kake so. To a cikin ƙoshin ma in ka ƙoshi da yawa za ka ji an ce an ka yi overfeeding, an samu matsala. So ko menene na alheri, to za ka iya ɗan samun wani abu na akasi a tare da shi, ba za a ce babu ba, amma dai alherin ya fi yawa.
Banda sauyi, maybe sanda kuka fara siyasa ana yin ta ne mai adawar ba kamar irin ta yau ba. Ya za ka kwatanta wannan bambancin tsarin adawa ta wancan lokaci da kuma irin wadda yanzu ake bugawa?
To a yanzu kawai babban abu da ya ƙara shigowa sabo shine abin da na'urar zamani.
Technology da
Technology da ya zo, maimakon a ci gaba da amfani da shi wajen ƙara kusanto da al'umma kusa da gwamnati ko kuma kusanto da gwamnati ga al'umma, sai ya zamanto ana amfani da shi wajen cin mutunci, wajen ɓatanci, wajen abubuwa da yawa marasa kyau. Amma shi ma duk da haka sai ya zamanto akwai advantage ɗinsa. Da can sare-sare ake, a zo a yi faɗa in ka ɗauko siyasar da can. To amma yanzu mutum zai iya fitowa ya furta ra'ayinsa ko kuma ya sanar da rashin jin daɗinsa ta hanyar kafar sadarwa. Yanzu kamar mu da, ni a shekarun baya 20, 25 zuwa yanzu, kafin na'ura ta yi nisa, nisanta daga shekarar 2015 ne. Shi ne ƙara daga shekara ta 2007, a shekarar siyasar shekara ta 2007, daga 2003 zuwa 2007 aka fara samun gidajen rediyo suka fara yawa. Tunda da a Kano gidan rediyo za ka tarar biyu ne ko uku. Amma yanzu na san muna da gidajen rediyo aƙalla ba a ƙasara ba yanzu a Kano ya kusa 30. Wanda za ka ji wannan, za ka ji wannan. So ka ga to sannan yanzu wannan kamar lokacin da nake gaya ma ni na yi shura an san ni. Alhamdulillah lokacin babu
Babu social media.
Babu social media.
Amma kuna shiga rediyo da
Amma an san mu ba shiga rediyo ba, zumunci. Wani lokacin za ka tashi ƙoƙarinka ne yake sa a zo a san ka a inda kake. Ba yanzu za ka ga mutum ya ɗau kafar yaɗa labarai ya yi magana ko ya posting. In ka zo unguwar kuma ka ce sunan da yake amfani da shi a social media, ƙarshenta in ka zo unguwar ka faɗa ka ce kana neman wani, a ce ma ba a unguwar yake ba. Wani ka je ka tarar ba a san shi ba. Amma kuma a yanar gizo-gizo mutanen da suka san shi sun fi Allah ya yawa, Allah ne kaɗai ya sani saboda wannan posting ɗin da yake.
Allah ya yawa da su.
Amma mu lokacin da muka yi shura aka san mu, alhamdulillah babu wannan da yawa. Ba da social media ba. Mun gudunmawar da muke bayarwa ta shiga huɗɗan mutane, ta yau a ce ga wani ya taso ya zo gunka, kana da aboki ya taso daga Doguwa ko ya taso daga Bichi, ya san cewa kai kana ra'ayin siyasa kaza a gu, kana da ƙoƙari, in ya taso yau zai zo, a ce ya taso ya zo gurinka, ya san ka, ko ya zo daga Rano ko ya zo daga Gwarzo ko ya zo daga Kabo ko ya zo daga Tsanyawa, amma kun haɗu dai har wajen Kano yau an haɗu saboda ƙoƙarin da aka yi. Zai ce zan je gun abokina, ko kun haɗu da shi a wani gurin bada gudunmawa, ya ce na tashi zan tafi gun abokina na guri kaza. Ka fahimta?
Ne.
To yanzu social media ce, sai ka tafi a ta magana a social media ba a ga juna ba. In ma aka yi sa'a ko aka yi rashin sa'a, ka tarar mace ce take yin magana kake ta sa hoton namiji baka sani ba, ko kuma ka tarar namiji ne ya saka hoton mace yake magana da kai. Amma da shi ne dar Na san kai Ne Aminu, kai ne Hassan, kai ne Rabi'u, kai ne Abubakar, kai ne na san ni da kai nake amfani.
ake ta zahiri. kaza, kai ne kowa, ka san dai
To amma duk da haka social media kuma tana sauƙaƙa wa mutane wasu abubuwa, inda yanzu sai ka tarar kayi meeting da wanda ba ma ya ƙasa.
Kuma an
Sai a zo a haɗu a yi meeting conference, wanda da sai an haɗu ko yanayin wani a tafiya ko yanayin in dai ka hau kawai yanzu sai ku haɗu ku yi conference a tattauna abin da za a yi. Kawai abin da ya rage ba a iya yi shine a sa hannu. Idan meeting 10 ya kamata ku yi, za ku iya yin tara. Na ƙarshe sai ku zo ku haɗu a yi a ido da ido.
To masu kallo, a nan za mu dakata a wannan makon. Ba iyakacin tattaunawar mu ba kenan, za mu ɗora a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.